Kafirun wattaba'tu millata abai. Da haka mutum ko kashe shi za a yi, ana so ka kyautata wa'azi da nasiha har ya tuba. Tuban nasa zai masa amfani a lahira. Hukuncin kisa kuma za a kashe shi a duniya, shikenan sai tashi lahira free. Wannan kisan da aka yi masa duniya ya wanke duk zunuban. Amma ya mutu yana shirka, ko da hukuncin kisa aka yi masa fa, zai je lahira ne a jike. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Da haka ɗan uwanku ta yi sanadiyar zuwan da kuke yi ziyararsa a kurkuku, kuna kai masa abinci, ba abincin kaɗai za ku rinka kai masa ba, kuna haɗa da yi masa ne nasiha da nuna masa, kaga ne abin da ake gaya maka ɗin nan baka ji ba, yanzu da ka ji da baka kawo wannan halin ba. To in Allah ya so ya shirye shi a nan sai ku ga ya shiryu. To ko da Allah ya kaddara ba zai fito ba, mutuwa zai daga nan, in ya mutu sai ya je lahira lafiya lau. Idan kuma Allah ya kaddara ya fito, to kuma sai ku ga yanzu zai ɗauke ku mutane, ya gane bakinsa kuke ba, ashe masoyansa ne, ashe shi ne bai fahimta ba. Amma yanzu in bai mutu ba ya fito, ya ga duk sauran mutane wasu ma kashe su za a yi, amma ƴan uwansu suna kai musu magi, shi ko ba ma kashe shi za a yi ba, amma kun ƙi ku kai masa magin. To nan abin da shedan zai zugo muku shi da shi shine, ai daman ba sa son ka, da haka yanzu ba ku isa ku gaya masa magana ya ji ba. Duk wanda ya ce zai masa magana, abin da zai tuno, ai kai ma lokacin da nake cikin wahala baka san da ni ba sai yanzu. To da haka ku kula da wannan, mu gane mutum komin laifinsa, to kuma akwai mutuntaka. Musulunci bai hana mutuntaka ba, an gane ko? Mutuntaka ba wai sai mutum ba, ko dabba ka kyautata wa Allah yana baka lada. Shine abin da titibiri bai gane ba. Hadisin matar da ta shiga aljanna sanadiyar bawa kare ruwa, ana nuna maka irin yadda musulunci yake kulawa da haƙƙin duk mai rai, haƙƙin duk mai haƙƙi. Allahn da ya ba da aljanna sanadiyar an ba kare ruwa, kuma shi ya sa wani a wuta, kuma baka isa ka ce masa bai da tausayi ba. Da wutar da aljanna duk tasa ce. Kuma a ko'ina akwai saƙon da yake so ya isar maka. Ina fata an fahimta. Idan Allah ya sa wani a wuta, to kar ka ce babu tausayi, ba wannan magana ake ba. Nemi meye halin wanan, wani irin sha tara ta arziki ne Allah bai masa ba ya bijire masa. Idan Allah ya sa wani a aljanna, ba wanan zaka kalla ba, aikin ake so ka kalla. Kai shine abin da zai fi amfanarka. Amma da yawan mutane ba wannan suke kallo ba. Shi Allah fa a wajensa ba wani, duk kowa ɗaya ne, kowa sunansa wa bawa. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda, kullun lahu qanitun. Duk mallakarsa ce. Amma wani sai zo yana ce maka wane fa, kai ne a wajen ka wane, shi a wajen Allah sunansa wa? Bawa. Bawa. Duk annabawa da darajarsu da komai a wajen Allah sunansu me? Bayi. Lan yastankifa Almasihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Ubangiji ya ce annabi Isa kansa bai taba kyamatar a ce da shi bawan Allah ba, ballantana mala'iku makusanta, kowa bawa ne na Allah. To amma a wajenmu ne mu bayi wani ya fi wani, amma a wajen Allah duk bawa sunansa bawa. In ka ga wani yana da fifiko, Allah ne ya bashi, Allah ne ya bashi. Shi yasa da kiristoci suka cika wa Allah baki da annabi Isa, Isa wa kaza ne, Isa kaza ne, mahaifiyarsa kaza ce, sai Allah ya ce qul faman yamliku minallahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Kace da su waye isa yi wa Allah wani abu ko ya tanka masa in ya halakar da Isa da babarsa da duk halittar da ke duniya, waye isa? Haka kayansa ne. Misali ƙarami yadda zaka fahimta a matsayinka na ɗan adam, kamar kai ne da 'yan kuɗinka a aljihu, sai wani ya ce baka isa ka taɓa ₦50 ba. Wannan mai hankali ne? Kuɗinka ne fa a aljihunka. To ikon da Allah yake da shi akan bayi ya fi ikon da muke da shi akan kuɗin aljihunmu. Wallahi ya fi wannan ikon nesa ba kusa ba. Idan yau Allah ya ga dama sai ya shafa duniya, kayansa ce, ba wanda isa ce masa dan me. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. In yasha yuzhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin. Yace in na ga dama sai in shafe ku in zo da wasu, kuma ya taba yi. Dan kar ka ɗauka cika baki ne, Allah baya cika baki. A zamanin Annabi Nuhu shafa duniya yayi da ruwa kaf ya tafi da ita ya kawo wasu. Haka in ya ce zai yi me yi ne.
Subhanahu wata'ala, ka bi shi a sannu. To amma wani sai ya zo yana ce maka yanzu shehuwa ne, da Allah gafara can. Allah ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, ya ɗauko lissafi da annabawa, kana magana shehu. Allah ya ce in ya ga dama sai ya halakar da Isa, ya halakar da Maryamu. Shehu ya kai Isa ne? Ya kai Maryamu ne? Allah ya ce in ya ga dama sai ya shafa Jibrilu. Shehu ya kai Jibrilu ne? Ana ga yaƙi kana ga ƙura, saboda tsabar shirme da shiririta, saboda baka san waye Allah ba. To amma ba wani abu ba ne, saboda a aƙidar irin waɗannan shehunnan sun fi annabawa. Wallahi a aƙidar su shehunnai sun fi me? Annabawa. Shi yasa zaka ga suna bawa shehunnai darajar da annabawa ma ba su da ita, ba su da ita, ba su da ita. Allah bai ba su ba, domin babu inda nasi ya faɗi haka. A ce kawai in ka ga rubutun wani annabi ka zama ɗan aljanna, ba magana fa ka yi imani da shi, kawai ka ga rubutun. Haka Shehu Ibrahim ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatu, ya ce rubutuna ma ga duk mutanen duniya sila shiga aljanna ne, duk wanda ya gani ɗan aljanna ne. Allah ya kiyaye. To kaga ba wani annabi da ya ce in kaga rubutunsa ɗan aljanna ne kai, babu. Annabi Sulaiman ne da ya tura tsuntsu huda huda da wasiƙa, ca yayi sai an bi wasiƙar an yi aiki da ita sannan me za a zauna lafiya. An gane ko? Idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur ma za yarji'un. Je ka ka sadada ka jefa musu wasiƙa ta, sannan ka dan makale ka gani wace amsa za su bayar. To sannan Bilkisu da ta ga wasiƙar ta buɗe ta ce ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ga rubutun sarki Sulaimana fa, amma ba daga an gani aka shiga aljanna ba, sai an yi aiki da shi. Ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku ‘yan fadar sarauniya, inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jeho min wata wasiƙa mai girma mai daraja, domin ambulan ɗinta kaɗai ya nuna ba daga jigar-jigar take ba. To sannan ga stamp, sannan ga adireshi, innahu min Sulaimana. Ita wannan wasiƙar daga wani gawurtaccen sarki ne sunansa Sulaiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, shi kuma yana bautawa Allah ne mai rahama mai jin kai. To saƙon wasiƙar kuma, body of the letter, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi, ya ce kar ku yi min taurin kai, ku miƙa wuya gare ni cikin gaggawa. Amma kai kawai da kaga rubutun shehu ka fahimta baka fahimta ba, ka karanta baka karanta ba, domin cewa kawai da an gani, wa inna khututi lil anami sa'adatu. Allah ya kiyaye. Da haka zaka ga mutane idan sun riƙe shehunnai ko sun yi watsi da annabawa ba sa jin damuwa, saboda suna jin shehunnan za su tsaya musu. Yanzu akwai annabin da ya taba cewa mutanensa ba za su zo filin tashin alkiyama ba? Babu annabin da ya taba faɗa wannan. Bal Qur'ani ta yi kowane annabi da mutanensa sai an zo da su filin tashin alkiyama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yawma ala ayyati hal, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ranar da za mu kira kowace al'umma da littafinta kuma da shugabanta, ma'ana annabinta. To daka yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ko daka kowace al'umma za a kira ta, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta, ma'ana littafinta na aiki, littafinta na shari'a. To sannan kuma a zo da kowane annabi. Annabi Musa ga Attaura ga Yahudawa, Annabi Isa ga Linjila ga Nasara, Annabi Muhammad ga Qur'ani ga Musulmi. Haka kowace al'umma Allah zai zo da ita. Amma wani shehi ya ce maka kai ba za ma ka zo filin tashin alkiyama ba, kewaye za a yi. Ma'ana a lahira akwai bypass kenan, ko in ba ka so ka shigo ta cikin gari sai kai ratse bypass, kuma ka yadda akwai bypass ɗin. To ko a duniya in akwai bypass, waye ce za ka bi bypass ɗin kai? Ko a lahira in an je akwai bypass ɗin, waye ce da kai a cikin bypass? Ballantana bypass ɗin babu ita ma, babu ita.
Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yawma hum barizuna la yakhfa 'ala Allahi minhum shay. Ba wanda zai koyi ga Allah, kowa sai ya zo. Allah ya samu gane, Allah ya samu dace. To da haka ƴan uwa, ku sauke zumuncin da ke kanku na ƴan uwanku, ko da a ce suna cikin hali mawuyaci. Bahaushe ya karin magana ya ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Tabbas duk mutumin da yake da ɗan uwa ko ɗa wanda ya fanɗarewa daidai, kuma kai iya ƙoƙarinka wajen ka ga ka shiryar da shi, kai masa nasiha, ka rarrashe shi, ka kama shi, ka kai shi makaranta, ka kai shi kasuwa wajen neman arziki, duk ya fanɗare, to a ɗabi'a ta ɗan adam zaka ji ka ƙosa. Amma ka yi haƙuri, jarrabawa ka ce. Ka kalli Annabi Nuhu, shi ne farkon manzo a duniya, shekara 1000 ya ba 50, amma ɗansa ya fanɗare masa. Ba abin da ya kai wannan takaici. Idan kai ɗanka giya yake sha, ko sata yake yi, ko ƙwaya yake sha, duk fa laifin da yake bai kai laifin ɗan Annabi Nuhu ba. Shi shirka yake yi, bai yarda da Allah ba kwata-kwata. Domin shirka ta fi sata, shirka ta fi shaye-shaye, shirka ta fi neman mata. To wannan laifin ɗan Annabi Nuhu yake. Amma duk da haka Annabi Nuhu bai kori ɗansa ba, bai watsar da shi ba, bai rabu da shi ba. Lallai zai ji ba daɗi, zai ji takaici, amma duk da haka yana jan kayansa, yana rarrashinsa, yana daɗa ɗora shi akan hanya. To amma da ke Allah bai yadda ba, shari'ar ta Allah ce ba ta annabawa ba ce. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Haka Allah ya halakar da ɗan Nuhu yana kallo. Daka idan kai ma Allah ya jarabce ka da ɗa ko ɗan uwa, bayan ka yi iya ƙoƙarinka, ba gazawarka ba ce, haka Allah ya ga dama, kuma ba ƙinka yake ba. Domin Allah ba ƙin Nuhu yake ba ya jarabce shi da fanɗararren ɗa. Nuhu ba gazawa ya ba ta fuskar tarbiyya, jarrabawa ce ta Allah dan ka gane Allah shine Allah, yana abin da ya ga dama, ya ɓatar da ɗan annabi, ya ɓatar da uban annabi, ya shiri matar kafiri, ya shiri 'ya'yan kafirai, duk yana yi. To da haka sai ka gane kai da ya shirye ka, ashe ba dabarar ka bace, ba iyawarka bace, ganin damarsa ne, sai ka gode masa. Amma yanzu wani mahaukacin gani yake, a ce dan annabi, a ce baban annabi. To baka san da wa kake magana ba, lissafin ka manta da wa ake yi, lissafi na Allah fa ake yi. Allah ne yake aikinsa, ba wani abu da yake tsayawa a gabansa. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah in yi hukunci ba a ce masa dan me, yafi ƙarfi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a cewa Allah dan me, ba a cewa Allah dan me. Daka inda mutane suna da fahimta, suna da ganewa da imani, ba irin misalin da Allah bai bayar ba a Qur'ani. Ya ba da misali da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ko a cikin annabawa manzo Allah ne kawai a gabansa, gaba yake da kowane annabi, amma Allah ya batar da babansa. Ya ba da misali da matan Nuhu da matan Lutu. Nuhu yana cikin ulul azmi minar rusul, annabawa guda biyar da suka fi kowa daraja, wanda sau da dama ma in za a lissafa da shi ake farawa, shine Nuhu. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilaik inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Nuhu shi ake kawowa a farkon lissafi, amma Allah ya halakar da matarsa. Dan Allah ya buga maka misali. Da haka matar wani duk daraja ta bata kai matar Nuhu ba, bata kai matar Lutu ba, amma Allah ya fatali da su. Kuma ya zo ya shiri matar Fir'auna. Kaga dai Fir'auna a Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasu ba ambaci wani dan iskan da ya kai Fir'auna ba, babu shi. Shine original copy na kafiran duniya. Duk wani kafirin da ba Fir'auna ba photocopy ne, amma shi original copy ne na kafirai. Shi ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukumul a'la. Amma tare da haka Allah ya shiri matarsa tun a duniya ma ba a je lahira ba, Allah ya nuna mata gidanta aljanna. Shine Allah ya ce daraballahu masalan, Allah ya buga misali dan a gane. Lillazina kafaru, ga kafirai, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, ga matan Nuhu nan da matan Lut. Ma'ana shi Allah ba dangantaka yake kallo ba, in ya tashi batar da kai ko dan waye kai sai ya batar da kai, ba ruwansa da waye babanka. Ba kuma dangantaka yake kallowa ba in zai shirye ka, ko dan waye kai in ya ga dama sai ya shiryar da kai. Ya batar da matan Nuhu da matan Lutu Sai Allah ya ce kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini, su biyun ƙarƙashin bayinmu ne guda biyu na gari, amma muka watsar da su, muka yi fatali da su. Amma sai ka ce kai saboda kana bin ɗariƙar shehuwa ne, kai ka fi ƙarfin halaka. Ba ma faɗan shehun ba ne, ɗariƙarsa kake bi. Ka ji wani ɗorin ɗoso, wani kalan dangi. To haka nan Allah ya ce wa daraba Allahu masalan, kuma mun buga misali lil ladina amanu, ga mu'minai su ma dan su shiga taitayin su. Kar ka ɗauka dan babanka mutumin kirki ne dole kai sai ka zama mutumin kirki, dole sai ka shiga aljanna. Kirkin ubanka daban, naka daban. Zaka iya zamowa dan banza amma na dan mutumin kirki, albasar da bata yi halin ruwa ba. Kuma in hakan ta kasance, aikin babanka daban, aikinka daban. Ba za a je lahira mutane za su shiga aljanna da ayyukansu, ka zo ka ce Allah aini babana wani ne, aini dan Shehu wani ne. Shi yasa ma farkon abin da Allah zai fara lalatawa in an tashi alkiyama dangantaka. Da an tashi a filin tashin alkiyama ba wani baban wani dan wani. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Da an yi busar ƙaho, Allah ya ce babu zancen dangantaka, ba na san wani, ba wani ya san ni. Shi yasa annabi ya gaya wa ‘'ya'yansa da matansa da danginsa da kawunansa, da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina, je ka gargaɗi danginka makusanta. Manzo Allah ya kira na Safiya lokacin tana cikin ƴan uwansa na kusa, cikin su ɗaya da mahaifinsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya kira sauran danginsa, ya kira Abbasu ɗan Abdul Muttalib, ya kira wani, ya kira wani, ya kira dukkan Qurayshawa, ya kira Fatima. Ya ce to ku sani in an je lahira fa ba zancen ku ‘ya'yan annabi ne ko iyayen annabi ko yayyansa ko kaza, Allah ba zai saurare ku da wannan ba. A ranar lahira kawai ayyuka Allah yake dubawa. Ko kai ba ɗan kowa ba ne, in ka zo da aikin kirki wucewa za ka yi, kuma ko kai ɗan waye in baka zo da aikin kirki ba Allah ba zai saurare ka ba. Ba ruwan mala'iku da nasabarka, ba ruwan mala'iku da nasabarka. An tashe ka a filin tashin alkiyama ba zancen kai ɗan waye. A duniya ne ake cewa kai ɗan waye, amma a lahira me kai? Iqra kitabaka ne, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Da ka mu fahimci wannan, kada mu rinka ruɗar kanmu ko a rinka ruɗan mu. Mu rinka jin cewa wane zai tsaya mana, wane zai tsaya mana, wane zai tsaya mana. Yanzu nan kafin in taso za ku ga ina waya, wani bawan Allah ne ya kira ni ya ce na yi ta kiran ka malam, na yi ta kiran ka. Duk da haka dai ban yi fushi ba, na ce yanzu bari in gwada. Ya gaya min sunansa da aikinsa, ma'aikacin gwamnati ne. Ya ce ya taɓa kawo min ziyara nan. To kwanan nan ya ce ya bibiyi maganganun da nake ta yi akan yan Kala Kato. Ya ce wallahi akwai wasu abokansa ƙwaya biyu yan Kala Kato, in taya shi murna, wallahi Allah ya shirye su, sun gane sun daina, sun gane abin iska ce. Wallahi yanzu nan abin da yake gaya mu. Na ce to na ji daɗi da jin wannan labarin naka. Daman ai ba ƙaramar asara ba ce a ce ka haddace ƙur'ani amma ka ƙare a tatsi ne, ka ƙaryata mai ƙur'anin, annabin da ya kawo ma ƙur'anin. Ƙur'ani ya ce abu annabi, kai ka ce ai ƙur'ani kawai caye annabi ya bi ƙur'ani. To wannan ai babu cin karo. Yanzu misali a gidanku waye babba? Mahaifinka. Shi yana bin dokar wani a gidan? Amma duk wanda yake gidan shi kuma dokar wa yake bi? Dokarsa. Ai shi annabi a musulunci shine babba. Da haka shi Allah ya ce ka bi Qur'ani, amma mu kuma a Qur'anin aka ce mu bi shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawra. To amma in kala kato sai su ta kawo ayoyin da suka ce annabi ya bi Qur'ani, ƙwarai shi ya bi Qur'ani, mu kuma mu bi shi mu bi Qur'ani, kuma duk Qur'anin ne ya faɗa. Domin qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ta nuna mu musulmi mu buwa annabi, amma ba inda shi annabi aka ce ya bi wani. A'a, shi ai babba ne. Ko ka taɓa jin an ce mutum yana bin aikin kansa da kansa? Sai dai a ce yana aikatawa. Sunna ita aikin annabi ce, da haka shi shine mai sunna, mu kuma aka ce mu bi shi, kenan mu buwa sunnar. Ubangiji caye ko faɗa muka yi junanmu mu koma ga Allah, mu koma ga annabi.
Ashe kenan mu ba ga Allah kaɗai za mu koma ba. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Idan kuka yi faɗa tsakaninku, raba gaddama, ku koma ga Allah, ku koma ga manzan Allah. To me komawa ga Allah? Shine bin Qur'ani. To me kuma komawa ga manzan Allah? Shi ma bin Qur'anin? Amma ‘yan tatsi ne, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Kuma kamar yadda muka muna sake nanatawa, ƙalubalen mu yana nan da ku a tashar Isha FM duk ƙarfe 9 na dare ranar Asabar, daga nan har tashin alkiyama. Daga nan har tashin alkiyama. Ba wani wasa da hankali da za ku yi mana. Isha FM a buɗe take, kowa ya bugo waya ana ɗauka. In kuna shakka ku tambayi 'yan ɗariƙa, sai da muka ban musu layi guda suka daina fitowa. Amma a wannan satin na ga wani ya zo ya ɗan yi giggiwa, shi ma ya gudu ya kwashi kayansa. To da haka in su ba za su iya ba, ku 'yan Kala Kato ga fili ga mai doki. Kuma kamar yadda na faɗa ina nanata, wallahi ba zan amsa muku tambaya da hadisi ko ɗaya ba, tunda ba ku yarda da shi ba. Amma da Ƙur'anin za mu rinka amsa muku maganganunku. Kun ga yadda muka yi ja'in ja muka tirza da wani, wato kamar mai hankali, amma kuma sai na ga ina, saboda idan babu shiriya ba hankali. Wai a ce nisa'ukum matakka, wai kuma ya ce wai wata mata ake nufi. Duk inda Ƙur'ani ya ce nisa'ukum, matanku yake nufi na aure. Idan ba mata aure ake nufi ba za a jingina maka ita, to sai a faɗe ta da sunanta. In ‘yar uwarka ce sai a ce ukhtuka, in ƙanwarka ce ma sai a ce ukhtuka, in yayarka ce ma ukhtuka, in yar mahaifiyarka ce khalatuka, in ƙanwar mahaifiyarka ce khalatuka, in yar mahaifinka ce ammatuka, ƙanwar mahaifiyarka ma ammatuka. Gashi nan a wajaje da yawa. An ta'kulu min buyutikum aw buyuti aba'ikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti amamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhawalikum aw buyuti khalatikum. Kaga duk mata ne wanda suke da dangantaka da kai, suna da sunaye. Amma in matarka ce ta aure sai a ce nisa'ukum harsul lakum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. An gane ko? Da ire-iren su da yawa. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum. Kuma abin da baka gane ba, shi Qur'ani haka ne, shi Qur'ani shi yake fassara kansa. Duk inda Allah zai magana zina, da maza yake da mata yake farawa sannan ya shigo maza. Saboda me? Saboda mata sun fi ba da kaso mai tsoka na gudunmawa wajen zina. Idan maki za ka raba a zina, maki 100, to mace za ka ba ta 75 zuwa 80, namiji ka ba shi 20. Mace ta fi ba da contribution wajen me? Zina. Duk yadda namiji ya kai da dabarunsa da fasikancinsa da iya yaudararsa ga ya mace, in bata yadda ba, ba zai iya zina da ita ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa zaka ga zinar da aka yi da mace in bata yadda ba, ba ma sunanta zina ba, sunanta me? Fyaɗe ko a Hausa. Kuma da wuya ka ga macen ta tashi lafiya, wata sai dai a kashe ta ko a raunata ta ko a illata ta saboda bata yadda ba. Amma in ta yadda, to shine ake yi successfully. To dan Allah ya nuna mana wannan, shi yasa a duk inda zai magana hukuncin zina sai ya fara da mata sannan ya faɗi me? Maza. Idan mazan aure ne da matan aure, sai an fara faɗan matan sannan a faɗi mazan. In ma gwagware ne, samari ‘yan mata, sai an fara faɗa ‘yan matan sannan a faɗi me? Samarin. A Suratun Nuri magana ake akan zinar samari, sai aka ce azzaniyatu sannan me? Wazzani. Sai da aka fara faɗan macen gwauruwar sannan namijin. To a Suratun Nisa'i ma za a yi magana ita kuma zinan ma'aurata, sai da aka fara faɗan matan aure sannan me? Maza.
Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila wallazani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwabar rahima. Sannan wai dan kalakato ya dage wai anan wai ma dugo ake nufi. Na tabbatar wani abu da shedan ya mantar da ni, da ban bashi sata ansa ba, kawai in tsaya in ce da shi to ya sunan maɗigo da larabci. Wallahi zuciyata sai daga baya ta zo min da wannan. Na tabbatar a kaso mafi tsoka na tunani da zato da nake da shi 85 cikin 100 bai san sunan maɗigo da larabci ba. Ai na gaya masa sunan, amma ko maimaita shi bai sake yi ba. Da sai in ce to shi kenan, da ka ce wannan ayar wallati ya tina alfahisha ta maɗigo take nufi, ya sunan maɗigo da larabci? Ya dage wai fahisha fahisha. Nace Qur'ani ba inda Qur'ani ya kira maɗigo da sunan fahisha, babu shi. Amma Qur'ani ya kira luwaɗi fahisha, ya kira zina fahisha, ya kira auren matar uba fahisha. Waɗannan abun guda uku su ne kaɗai Qur'ani ya kira su da sunan alfasha da sunan yanka ƙarara. To amma sai ka zo ka ce baka yadda da komai ba sai a Qur'ani, kuma kana neman ka shigo da Qur'ani abin da babu shi a Qur'ani. Kwata kwata maganan maɗigo tun daga Fatiha zuwa Nasu babu ita a Qur'ani, babu ita. To kuma ko anan muka tsaya yanzu babu maganan maɗigo a Qur'ani, kuma ina ƙalubalanta duk wani ɗan Kala Kato ya kawo ayar da ta yi maganan maɗigo a Qur'ani, babu ita ne. To shin da babu ita kuma shikenan maɗigo ba laifi ba ne? Yanzu ka kawo mana ayar da ta yi magana akan wiwi a Qur'ani, babu ita. Babu ayar da ta yi magana akan koken a Qur'ani, babu ita. Kaɗai abin maye a Qur'ani giya ce. Yanzu kuma ka tambayi mashaya, giya ta zama ƙauyanci. Sai ka tara mashaya 100, da wuya za ka samu biyar masu shan giya a cikinsu, duk sauran ba sa shan giya. To shikenan su abin da suke sha tunda bai zo a Qur'ani ba shikenan babu shi, a ƙyale su. Yanzu mai shan wiwi ya sha banza, mai shan koken ya sha banza, mai shan kodin ya sha banza. To ai babu aya a Qur'ani. In wannan tsarin za a bi, kamar yadda muka sha faɗa muka sha nanatawa, abubuwa da yawa ba ka da hukuncinsu a rayuwa kwata-kwata. Amma Qur'ani ne ya ce maka annabi zai yi bayani, mazala kuma sai ya zo duk ya fito da waɗannan bayanan, sai ka ce kai kuma baka yadda ba. Kuma wani abun ban haushin shine abin da har yanzu su kansu ba su fahimta ba, ballantana wani ya fahimta, kuma suna da awarsa. Sun ce su Buhari ne ba su yadda ba, Muslim ne ba su yadda ba, Abu Dauda ba su yadda ba. To ku kawo hadisan da kuka yaddan. Mu ɗauka yanzu babu Buhari, babu Muslim, ba hadisi, sai su ce a'a su Buhari ne ba su yadda ba. To kawo wanda ka yadda. To kaga wannan maganar ta ƙarshe su kansu ƴan ƙalaƙato fa ba su fahimce ta ba. Suna cewa su ba su yadda da Bukhari ba, ba su yadda da Muslim ba, sai su zo su ce su kuma ba su ce annabi bai da hadisai ba. To ku kawo. Ba su ce ai su ba su yadda annabin ya faɗa ba ne, to ku kawo wanda kuka yadda ya faɗa. Ko ba haka ba? Ta wani wanda na ga yayi comment ya ba da dariya ƙwarai da gaske. Wani ɗan tatsi ne ɗan matashi matashi haka, ɗan Katsina. Ya zo ya ce to fa jama'a gaskiya mu fa tsakani da Allah in mun zo tahiya ba tahiya muke ba, mu rabbana atina ɗin nan muke tayi, Allahumma salli ala Muhammad, sai hauka maka ne. Tunda shi ma titibiri da aka tambaye shi in an zo tahiya, to tunda ba tahiya a sallah me za a karanta? Sai ce ka rinka karanta addu'o'in Qur'ani. Bai faɗi addu'a ba fa. Sai shi majabakin nasa sai ya ce irin su wa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratan, sai ce yawwa irin wannan. To shi ne sai na ga wani akwai ya ce kaga mutanen nan za su sauke mu daga yaƙini su mai da mu shakka. Ka saukar daga mutum daga dahir kuma ka koma kame kame. Ana da irin shiriri ta ce da shirme. Bahaushe ya ce daga ƙin gaskiya sai bata. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.